Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ya kamata sai sun haƙura sun bar wa waɗanda za su kawo ci gaba cikin al'umma.
Duk abin da za su gaya muku kada APC a wannan kujerar ta Maniru.
Har yanzu jam'iyyar mu tana nan da karsashinta a jihar Kano da izinin Allah a 2023.
Da ta cire sunan shi Nuhu Damburam Abubakar daga portal nasu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da sanyin safiyar yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin kuɗi da babban bankin ƙasa ya tsara, kuɗin da suka haɗa da naira 200, naira 500 da kuma naira 1000. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sababbin kuɗin ne a wani sabon salo na ƙoƙarin kawo gyara a tattalin arziki, musamman ma da rahotanni a baya suka bayyana cewa wani adadi mai tarin yawa na kuɗaɗen da ake fitarwa daga bankin ƙasa na hannun al'umma buye, wanda masana tattalin arziki ke danganta wannan da matsalar tattalin arziki. A don haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci alwashin shawo wannan matsala. To sai dai fitar wannan kuɗi ke da wuya al'umma ke ta tofa albarkacin bakin su, musamman ma baya da gwamnati ta gama cika baki cewa sabon kuɗin zai kawo sauyi mai tarin yawa. To sai dai Najeriya da dama na cewa ai ba wani sauyi aka yi kuɗin ba illa sauya launin su daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi. Batanza suke ganin da gwamnatin za ta faɗi nawa ta kashe da zai zamanto da ma ba ai ba. To sai dai koma dai menene, gwamnatin na buga ƙirji na cewa wannan din zai taimaka wa ƙasar wajen farfaɗo da tattalin arziki. Hakan ta sa mun mika wannan tambaya ga Ado Muhammad Abubakar, wani masani a fannin kuɗi a wannan ƙasa, ga kuma abin da yake cewa.
A mahanga ta ilimi, wannan abin da aka yi ya yi daidai da alƙawuran da aka yi, kuma ina ganin su waɗannan sababbin kuɗin da aka fito da su yanzu za su yi addressing ɗin matsalolin da shi shugaban babban banki ya bayar. Akalla duk gaba ɗayansu babu wadda aka barta da kalar da take, an canja musu kaloli kamar yadda muka gani. Dama matsalolin da shi ya bayar matsaloli ne na cewa kuɗaɗen nan sun yawa a hannun jama'a. Alhamdulillah, daga yanda alƙaluma na bankuna suke nunawa, kuɗi da dama sun koma cikin lalitocin banki, kuma suna ci gaba da koma. Sannan kamar yadda muka gani cikin maganarsa, duk wannan canjin fasalin yanzu daga zarar an ce lokacin amfani da waɗannan ya wuce, ko babu maganar kuma mutum ya fito da wancan kuɗin ya wani abu da shi. Sannan kuma akalla kuɗin za su fito da ƙwari. Sannan kamar yadda ya faɗa, duk da ban taɓa ta physically na ganta ba, a jawaban da ya yi wa shugaban ƙasa an sassaka mata matakan tsaro da dama wanda zai ba wa masu ƙoƙarin yin counterfeit, to abin da ake cewa jabin kuɗi, zai ba su wahala wajen su yi ta da gaggawa. Duk da na ji wasu jama'a suna ta maganar a ai kamar kaloli aka canja kamar wa so ko ƙasashen da suka ci gaba wanda muke kwaikwaya, dama shi canjin fasalin kuɗi ba wai a canja shi ba ne gaba ɗaya. Ko yaya aka canja wani abu daga cikinsa wanda ya bambanta shi da na da, to an cimma wannan nasarar ta cewa an canja masa fasali. Idan muka kalli dala Amurka wadda ita muke kalla, shekaru bayan shekaru za mu dinga ganin duk lokacin da suke canji, wani lokacin sai dai kaga ko ta ɗan yi duhu ko ta ɗan yi haske, a ɗan ƙara mata kuma wani mataki na tsaro. To kuma wanda alhamdulillahi wannan shi ma abin da suka yi kenan. To kawai sai dai mu yi addu'a cewa Allah Ubangiji ya sa shi manufar da aka yi wannan canjin don ita, Allah ya sa a cimma wannan manufar. Sannan kuma wani abin sha'awa da wannan canjin ya zo da shi shine gwamnati da kuma shugaban babban bankin ƙasa wato CBN sun ji koke na mutanenmu yan arewa a kuma musulmi. A maganar jita-jita da ake ta yi, so ake a cire rubutun ajami, so ake aiwa. To yanzu kuɗin ya fito kuma ya fito da rubutun ajami.
Ado Muhammad Abubakar kenan, masani a fannin kuɗi. Har yanzu dai muna fadar shugaban ƙasan, wanda a jiya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar da wani gagarumin aiki a yankin Arewa, yankin da 'yan Arewa ke ta koka cewa gwamnatin ta kusa karewa ba tare da an taimake su ba. Shugaban Muhammadu Buhari cikin aiki na alfahari da kai ya ƙaddamar da aikin fara haƙo man fetur a yankin Arewa a jihar Gombe da kuma Bauchi. Aikin da nan gaba zai ba yankin Arewa 'yanci da aka shafa tsawon lokaci ana masa gori cewa baya bayar da gudunmawa ga arzikin ƙasa. Duk da kuma irin gudunmawar da yankin ya bayar da kuɗin gyaɗa a wancan lokaci. To ko wannan aiki na gwamnatin tarayya na haƙo man fetur a yankin Arewa zai bada gudunmawa musamman ga ci gaban yankin? Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad masani ne a harkar man fetur, ga kuma abin da yake cewa.
Abin da ake hasashe ko kuma misali ake zaton an samu ba ƙaramin fa'ida ba ne ga su mutanen Arewa. Yanzu misali za ga an rufe bakin tsaya, an daina ce mana ce ma zaune, an dai mana ce mana mu almajirai. Saboda haka ba ƙaramin alheri Allah subhanahu wataala ya sauka da mutanen Arewa ba. Amma na farko da marijiyar mai an riga an same ta a jihar Kogi, wanda kaga wancan watan har an fara basu wannan kashi 13 din. To na farko abin da zan ba mutanen Bauchi da Gombe shawara, in Allah ya tabbatar da wannan a man nan ya fara kwarara, to su haɗa kansu, ko ba gane ba, duk abin da za a ba su na farko na man nan ya zama na kashi 13 nan sun kashe wa talakawansu. Sannan duk abubuwan da za a samu aikin yi ya zama na abin da ake cewa mutanen local area din da kuma local content din da ɗaukan aikin yi da kwangiloji duk mutanen su ne. Na farko rijiyar mana ana hasashe za a samu ganga 120,000 a kullum yau mai lalla. Kuma yanda ka ji misali shugaban kasa yana bayani, za a yi matatan mai wanda za ta tace man nan a wurin, za a yi gidan taki, za a yi gidan wuta. Saboda haka tunanin abin da za a kashe kusan dala biliyan 3 ake hasashe za a kashe. Kuma ka san abu ne haɗin gwiwa ne da NNPC da waɗancan kamfani masu zaman kansu da kuma wannan New Nigerian Development Company, kamfani ne na jihar Arewa su 10 a mallakar jihar Arewa su 19. Saboda haka wannan misali ba ƙaramin arziki ba ne wanda zai zo wa mutanen jihar Gombe, mutanen jihar Bauchi da kuma mutanen Arewa baki ɗaya. In mun taru mun aji son zuciya, mun aji zalunci, mun haɗa kanmu, to wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Unlike na faɗa maka yanzu wanda zaka yi ta gani ana cece kuce mutanen kudu. Sannan kuma ka san a PA Act akwai abin da yake cewa host community fund, wanda su ma akwai wani kaso wanda za a ba wannan host community din su wanda aka samu misali rijiyar man a wurin.
Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad kenan, masani a harkar fetur. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da a wannan lokaci zamu fara da lekawa jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke ci gaba da zage dantse wajen ganin ta sake samun nasara a zaɓen shekara ta 2023. Wannan ta sa Mustapha Jeje Sheka garzewa wannan fili yana yaba dan takarar gwamnan Kano na APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bisa ƙoƙarin su na ciyar da APC gaba.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, muna godiya ga mai girma deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano a 2023 da izinin Allah, da mataimakinsa mai albarka mai girma Murtala Sule Garo, yaƙi sai da kwamanda. Zan yi amfani da wannan dama zan jinjina wa mai girma babba babba ɗan agundi bisa taro da ka zo ka haɗa a ƙarƙashin gwamnan jihar Kano kusan mutum miliyan 1 a jihar Kano. Al'umma sun fito sun tari manya-manyan baƙi da suka zo jihar Kano. Al'umma sun fito sun goya wa jam'iyyar APC baya. Har yanzu jam'iyyar mu tana nan da karsashinta a jihar Kano. Da izinin Allah a 2023 sai mai girma Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano.
Amma fa ana tabbatin wai taron kawai aka je, amma akwai yiwuwar shan bamban a bakin akwati.
Wannan shan bamban, al'umma sun fito sun taimaki jam'iyyar APC, al'umma sun fito sun goya wa jam'iyyar APC baya, al'umma sun fito sun goya wa mai girma jan zakara toshi a kurki. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ga taron da aka yi a jihar Kano, miliyoyin mutane sun fito su ƙara jaddada goyon bayan su ga jam'iyyar APC. Muna tare da jam'iyyar mu mai albarka, alfarmar mutuncin Annabi sai mun yi nasara a 2023.
Amma jam'iyyar APC da ana ganin ta ɓata wa 'yan ƙasa a wasu ɓangarori da dama, ta yaya za ku yi wajen wanke kanku?
Allah shi kaɗai ne yake wa bawa daidai. Muna roƙon al'ummar ƙasa, muna roƙon al'ummar jihar Kano, ku fito ku ƙara kaɗa wa jam'iyyar APC ƙuri'a. Muna roƙon ku, za a ci gaba da tabbatar da ayyuka nagartattu a jihar Kano.
Ana ganin fa tashin man fetur, tashin dala da dai sauransu duk a zamanin gwamnatin APC aka samu. Anya hakan ba zai zama mata ƙalubale ba?
Allah dan mutuncin Annabi, Allah ka al'ummar Najeriya afuwa, ka kawo mana sauƙi a wannan masifu da muke ciki. Zan gode wa mai girma Ali Ciyaman, Ciyaman na ƙungiyar direbobi na tasha ta Rami. Muna godiya a gare ka bisa lambar yabo da aka baka, wanda ka fi kowa tara al'umma.
Al'umma, muna roƙon Allah ya bawa jam'iyyar APC nasara. Muna roƙon Allah ka ba mu nasara a 2023. Gawuna Garo direba wata, Allah ka ba mu sa'a, Kano sai Gawuna.
Sai dai Mustapha Jeji Shekana waɗannan kalamai a gabar da kuwa muka je Musbahu Ciranci a dai jam'iyyar ta APC na kalubalanta abin da ke faruwa a APC karamar hukumar Kumbotso, wanda ya ce matuƙar ba a gyara ba to za su gudanar da wake da shinkafa a wannan karamar hukuma.
Wato muna gaya mutane a matsayin mu na 'yan APC a Kumbotso, mun wuce mu zo muna faɗar abin da yake a APC ba haka ba. APC a Kumbotso layin da za a ci zaɓe ma ba a kama shi, domin wanda yake babba a Kumbotso shine ɗan majalisar tarayyar nan, shi kwata-kwata bai ma yadda ma jama'a ma yake a dokirta ba. Duk wani abu zaka ji an je an ce Maniri yake yanzu buƙata sai ta shigo.
Anya ba a ce adawa ba ce kawai to da Allah ta rufe muku
Ka je ka tambaya duk abin da ka ji Maniri yana magana transformer da babur da mota, yanzu ne buƙata ta zo. Daga ran da ka ƙara zaɓarsa ba kai ba shi, ka auna 'yan
A baya fa mun ga yadda kuka zaɓe shi na ɗaya, na biyu, har na uku.
Fa irin bici ka ji abin da ɗan majalisa yake taimakawa mutane, makaranta, rashin lafiya. Maniri babu ruwan da wannan. Yanzu na gaya ma akwai yaro a kaba, larura yake fama da ita, ya karye. Wakilan Maniri an musu magana ya fi so nawa na mazaɓar Kumbotso, ba shi wani abu kai ba. Saboda haka a Kumbotso magana ce shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso yana aiki iya iya, wasu dinawar gazawa. Saboda haka A gasu nan wanda suke yi.
Su waye suke wargaza?
Saboda haka a Kumbotso a kujerun majalisa za a ci shinkafa da wake har da tsakuwa.
A fati za ku yi jam'iyyar.
Ai na magance kuwa, ai na gaya ma a Kumbotso ba magana APC.
Amma idan za ku yi wannan, anya kuma fa ba a ajiye muku ayar tambaya ba?
A kujeran majalisar tarayya a Kumbotso ba za mu yi ta ba sai mun ci shinkafa da wake. Ba zai yiwu ka zaɓi mutum daga inda ka zaɓe shi ba kai ba shi, sai sanda buƙata ta tashi zai zo yana wasu ayyukan daga wannan jama'a ƙaramar hukumar Kumbotso ne muku da albishir, zai fito da kayayyaki zai baku ku karɓa ran zaɓe ku kada shi. Duk abin da za su gaya muku, ku kada APC a wannan kujerar.
Musbahu Ciranci kenan a jam'iyyar APC. APC da duk da irin wannan kalamai na suka da wake da shinkafa da ake ƙoƙarin yi mata a gurin 'ya'yan jam'iyyar irin su dan na Audu gidan shanu, shi kuwa ya ba wani guda yake cikin 'ya'yan jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Honorable Yusuf Baba Wafa.
Yanzu abin da ya faranta min rai a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, akwai shugaban ƙungiyar nan ta garkuwar Gawuna na mazaɓar Ɗorayi, Shamsu Sabon Gida. Ina son in tabbatar wa al'ummar jihar Kano yaro ne jarumi, matashi mai kishin al'umma, mai sanya taimaki al'umma. An tara mata ya yi musu infamen. Ina son in tabbatarwa shugaban ƙungiyar nan na jihar Kano Yusuf Baba Wafa, matsawar da irin waɗannan yaran wanda suka ji a ransu za su taimaki jam'iyyar nan. Duk abin da wannan yaron Shamsu Sabon Gida yake yi iyayi sakamakon shugaban ƙungiyar nan garkuwan Gawuna na jihar Kano Yusuf Baba Wafa. Kaga Yusuf Baba Wafa, matsawar da irin waɗannan, ina son in tabbatar maka za su samu nasara. Wannan ƙungiyar taku ta fito ta yi aiki. Mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya mun ga irin aikace-aikacen da take yi. Mazaɓa 484, local government 44 na jihar Kano, mun ga yunkurin da ƙungiyar nan take yi. Dole mu fito mu haskawa al'ummar jihar Kano.
Me yasa har yanzu ba a ji ɗaya daga cikin wanda ya amfana da wannan tallafi da ka zo kana babatan cewar an yi ba?
Duk abin da ƙungiyar nan take yi tana yi ne tana ɓoye kanta. Mu muka ga dacewar ya kamata mu fito mu dinga faɗa wa al'umma irin abubuwan da ƙungiyar nan take yi, domin ƙungiyar nan fa ta shiga cikin jihar Kano yanzu tana ɗaya daga cikin ƙungiya na gaba gaban Gawuna akan taimakon harkar mutane. Wannan yaron fa matashi ne Shamsu Sabon Gida, amma ka duba abubuwan da yayi, abubuwan dattijai. Yanzu a wannan gabar ne nake so in tabbatarwa da Jamilu Fata Garejin Kamil, abubuwan da kake a jam'iyyar nan ta PDP ina son in tabbatar maka ba za su taimake ka ba, domin duk abin da kake yi kana bin sanata har yanzu gashi nan bai taimake ka ba. Duk jam'iyyar da ya koma kai ma kai katsam ka koma. A wannan gabar ne muke kiran mahukunta na jam'iyyar APC, wannan bawan Allah Jamilu Fata Garejin Kamilu ya zama lalle a naɗa kwamiti mai gangamin mutane, mai gangamin dattijan yan jam'iyya, a je a bazamo shi a zabaro shi daga cikin wannan tafiyar da yake yi ta PDP, domin mutum ne shi ma mai hidimtawa al'umma.
Ana zargin wasu daga cikin ƙungiyoyin naku da ba sa tallafawa al'umma sai sun karɓi katin zaɓen su.
To yanzu ka je kai zagayen kuturin Kano a matsayin ka na ɗan jarida, ina son in shaida maka wallahi duk al'ummar da suke jihar Kano, ko ka karɓi katin zaɓen mutum ko ba karɓa ba, sun gane jam'iyyar APC ita ce wanda za sa gaba 2023. Wannan Jamilu Fata Garejin Kamilu, duk inda ka je aikin jam'iyyar PDP yake, dole mu naɗa kwamiti mu zabaro shi cikin wannan jam'iyyar.
Dan na Audu gidan shanu kenan a jam'iyyar APC. Tun bayan da jam'iyyar ta APC ta gudanar da taron mutane miliyan 1 masu ƙuri'u domin tabbatar da duniya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai kai bantansa a zaɓen da za a yi, musamman ma a jihar Kano. Wancan taro dai ya haifar da kace na ce, musamman ma da wasu ke zargin shakkunsa.
A wannan rana ma dai Comrade Aliyu Sisa ya shigo yana kalubalantar taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Batu da muka ji ana ta yaɗa raɗe raɗin cewar za a yi tattaki na mutum miliyan 1 a jihar Kano, muna jira to sai yaushe za a yi ne, an fasa ne?
Muka ga inda suka fito suka gudanar da tattaki.
To ani na wuce ta can gidan gwamna, can uzuri ya kama ni nan Nasarar ba kunya na wuce, babu wani abu aya cikin an yi taro an yi taro. To ai ba mu ga miliyan ɗin ba.
Anya ba tsorata ku suka yi a wala Allah shi yasa kuke waɗannan.
Yo, wani irin Wani irin tsorata a jayin ina tsoratawar can na zartar da samari sun dandazo, an musu alƙawari za a ba su 1,000 tun daga safiya har dare an ba su 300 a hannunsu, an tara mutane kawai daga ko ina ana cewa za a ba su kaza, ba mutanen ba kuɗin ba kowa.
Daga ina aka tara mutane?
Daga ina ka tara mutane? Ai ba wani mutane ma.
Kai fa da kanka kace an tara mutane, a ina aka tara su?
An ce za a tara mutane ja'in, an ce za a tara mutane, an zo an samu mutane har da jama'an mu an zo an musu
Anya ba za a ce wannan kamar jam'iyyar ku kake yi wa habaici ba, duba da ita ce aka ce bata da 'yan takara a wasu daga cikin
Ha ba, ai yaban gwani ya zama dole, yaban gwani ya zama dole, ai uwar rago ake wa jaje. Kai ka san shi abin shakundum ne, shi abin shi kadai duk ya gigita su, shi ke da al'ummar jihar Kano, saboda shi ne yake da aikin da zai To baka ga taron buɗe jam'iyya ba, baka ga taron buɗe ofishin jam'iyya ba da aka yi, ƙungiyar shi abin sharɗa da yardar Allah tana nan za ta yi nata taron, iya wannan ƙungiyar za ta tara al'ummar da shi kansa Tinubu sai ya girgiza.
A ce shi ke da
Taro ma gagarumi wanda suke na 'yan dangwale, 'yan aƙida, ba 'yan 300 ku zo ga kuɗin ruwa ku zo ku tafi taro ba, mutane ne zahiri za a yi taro za a gansu insha Allah.
Zuwa ya za su yi taro?
Mu ADP, mu jam'iyyar ADP alkhairi da ke A'a, lokaci zai yi.
A ina za ku tara mutane? Mutum nawa za ku tara?
Mu sama da miliyan 10 sai mun tara a nan jihar Kano.
Comrade Aliyu Sisa kenan na jam'iyyar ADP mai littafi. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka yankin Kano ta Kudu, yankin da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke takara a jam'iyyar NNPP, wanda a wannan rana muka jiyo wani taro da aka yi, har ma muka ji Muhammad Shazali na jawabi yayin da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kai ziyara mazaɓaɗɗen Soshiya.
Alhamdulillah, tun da muka samu labarin cewa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila zai ziyarci wannan mazaɓa, to a gaskiya mun sha mamaki matuƙa da gaske, domin a kaf 'yan takarkarin da suka taɓa zuwa nan wannan mazaɓa ba mu taɓa samun ɗan takarar sanata ya ziyarci wannan gari namu ba. Gaba ɗaya wakilcin da muke samu a takarar sanata ba mu taɓa samun wani ɗan takara na sanata ya zo ba. Daga cikin alƙawuran da ya mana, ya yi mana alƙawuran samun a ƙananan ayyuka da manya. Daga cikin manyan ayyukan da muke sa ran zai mana kuma ya alƙawarta mana shine akwai hanya da ta taso daga Ɗangora da kuma gadoji guda biyu, babba da ƙarama, zuwa wannan mazaɓa tamu. Muna sa ran insha Allah wannan ita ce babban matsalar mu, wannan in an magance mana ita to fa an mana komai. Sannan akwai ƙananan ayyuka kuma bayan haka wa'anda suka danganci sa sololi da famfon ruwa.
Kammala jawabin Muhammad Shazali ke da wuya muka jiyo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shi ma na nasa jawabin.
Mun shigo wannan mazaɓa ne domin ganawa da mutane da suke wannan mazaɓa. Tsarin da muka yi, mun roƙi Allah ya ba mu iko mu zaga mazaɓunmu 171 da suke Kano ta Kudu. Kullum muna ɗaukar mazaɓu ne a tunaninmu abin da ya fi mahimmanci yanzu shine shugabanni su bar Abuja, su bar cikin Kano, in sun zo su daina komawa daga cikin Kiru, su zagaya ko ina da ina, su ringa ganin jama'a waɗanda za su wakilta ko za su shugabanta. Wannan zagayawa da muke yi tana ƙara mana ilimi ƙwarai da gaske. Muna kallon abubuwa na mamaki. Abin nan da muke kallo shine waɗanda suke cewa sun daɗe a cikin gwamnati, suke cewa sun ɗauki shekaru, suke cewa a bar su su maimaita, a bar su su mutu akan mulki. Ina ganin wannan zagayawa da muke yi ba su yi wa kansu adalci ba. Abubuwan da muke kallo na wahalhalun ilimi, na wahalhalu na hanya, na wahalhalu na ruwan sha, na wahalhalu na asibiti, na wahalhalu na rashin aikin yi, na barazana ta tsaro, ya kamata su ce sun haƙura sun bar wa waɗanda za su kawo ci gaba cikin al'umma. Ina so da sake yin godiya ga shugabanni na wannan mazaɓa ta ɗan soshiya a ƙaramar hukumar Kiru na yanda suka yi tallan wannan harka, suka yi tallan jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka yi tallan Injiniya Abba Kabir gida gida.
Honorable Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan takarar majalisar dattawa a yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Mu dawo karamar hukumar Kumbotso, inda a wannan rana muka jiyo Honorable Lawan Abdulhamid, daraktan yaƙin neman zaɓen Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara, ɗan takarar majalisar dokoki a jihar Kano a ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Yayin ziyarar da kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na Kumbotson ya kai mazaɓar Ɗan Maliki ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Gwazaye da kuma Honorable Ado Yalo Mai TV.
Godiya kawai zan wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, maza da mata, yara da manya, bisa irin gagarumar gudunmawa da suke ba wannan takara ta wannan rubuta Sagira Abdulkadir Fanshekara. A godiya ta musamman ga 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyi na al'umma daban-daban, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin matasa da mutane masu zaman kansu wanda suke ba wannan takara gudunmawa ta ɓangarori daban-daban. Kuma babu shakka al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso nagarta suka duba ta wannan rubuta Sagira Abdulkadir Fanshekara, baya son takarar nan, amma haka suka haɗa kuɗin su mai taro mai sisi suka haɗa suka siya masa fom domin ya fito wannan takara. Lallai babu abin da zamu ce da Allah sai godiya da kuma dukkanin al'ummar da suka ba da irin wannan gudunmawa, wanda a tarihi kusan shine ɗan takara da muka cewa al'umma ne da ƙashin kansu suka fito suka haɗa kuɗaɗen su suka siya masa fom na yin takara, kuma ba su gajiya ba. Yanzu su ne wajen yin fasta, su ne wajen yin bana da kuma haɗa tarurruka a garuruwa daban-daban, wanda aikin da muke yi kenan na ziyartar waɗannan tarurruka na sada zumunci da kuma ne sa kokon barin mu a gare su wajen cewar ranar zaɓe sun zaɓi jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa zuwa matakin ƙananan hukumomi. Wannan babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Kuma muna tabbatarwa da mai girma gwamna da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna Dr. Murtala Sule Garo cewar da izinin Allah jam'iyyar APC a jihar Kano daga ƙaramar hukumar Kumbotso za ta fara cin zaɓe da gagarumar ƙuri'a mafi rinjaye.
Honorable Lawan Abdulhamid kenan, daraktan yaƙin neman zaɓen Honorable Sagir Abdulkadir Fashekara. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka jam'iyyar PDP, jam'iyyar da aka ɗau tsawon lokaci ana dambarwa a takarar majalisar dattawa a yankin Kano ta tsakiya, inda a baya muka ji an ce Hajiya Laila Buhari ita ce za ta yi takarar sanata a wannan yanki, da sai kuma daga baya wasu rahotanni suka fita cewa Dr. Nuhu Abubakar Ɗanburan shine mutumin da zai yi wa jam'iyyar takara. To sai gashi kuma a wannan rana kotu ta yi hukunci, har ma bayan wancan hukunci muka jiyo barista Usman Ashafa, lauyan Hajiya Laila Buhari, ya yi ƙarin haske dangane da yadda shari'a ta kasance a wannan rana.
A taƙaice abin da ya faru a kotu shine kotu farko ta ce zaɓen fida gwani da aka yi ta Kano Central na PDP lalle ita ce zaɓe mai hinganci, wanda shine Ajiya Laila Salisu Buhari ta shiga kuma ta samu kurhu wanda ya rinjaye shi Nuhu Danburam Abubakar. Don aka zaɓen nan ita ce zaɓe da aka yi mai hinganci. Sai kotu kuma ta cewa tana ba PDP umarni da su yi gaggawa tura sunan Ajiya Laila Salisu Buhari wa INEC a matsayin ita ce zababbin ɗan takarar jam'iyyar PDP ta kujeran majalisar dattijai ta Kano Central, that is Kano tsakiya kenan, da kuma ba su umarni, ba INEC umarni da ta cire sunan shi Nuhu Danburam Abubakar daga portal nasu, dan shi ba shi ne don takarar jam'iyyar PDP ba ta Senator Kano Central. Abinda ya faru kenan a kotu. Kuma kotu da ta ga duka abubuwa dalilan da ta gamsu, sai kuma kotu ta ci taron su ma da su biya 500,000 wa Ajiya Laila na ɓata mata lokaci da aka yi ta canja mata suna, tunda ita ce ta ci zaɓen fida gwani na firamare da aka yi kenan mai hinganci.
Barista Usman Ashafa kenan, lauyan barista Laila Buhari a yankin Kano ta tsakiya, wanda kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.